أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV. Hakika wannan channel mai albarka channel ce wadda ta ɗau wato shekaru tana ƙoƙarin wato kawo muku wato fa'idoji da magunguna na wato Islamist wato herbal medicine. Alhamdulillahi, kafin Allah subhanahu wata'ala ya saukar da cuta, sai da ya saukar da maganinta. Da haka wannan cibiya mai albarka, wato cibiyar samar da magunguna na gargajiya, wato Darul Fasahati wal Hikima, wato ta tsaya tsam gurin wato bingito muku wato magunguna na wato ɗibbin nabawiyya wanda Manzo Allah sallama ya faɗa a cikin manya-manyan littattafai na wato likitanci na musulunci da kuma abubuwan da suka shafi wato na tsirrai da magunguna. To wannan cibiya mai albarka ta tsaya tsam gurin wato binkito muku wannan magunguna wanda ya zamanto daga saiwa sai tsirrai, wato naturally ne, magunguna ne daga Allah subhanahu wata'ala. To da haka wannan channel, wannan cibiya mai albarka tana ƙoƙari ta kawo muku magunguna masu kyau ingantattu. Da haka wanda yake son magani na abin da ya shafi wato ƙarfin maza, to wannan cibiya mai albarka ta tsaya tsam. Akwai wani shahararren magani na ƙarfin maza, wato Sultanul Quwwa. Wannan magani ka wato idan aka baka shi, insha Allahu za ka yi matuƙar yi wa Allah godiya, kuma za ka san cewa lallai ka samu magani ingantacce kuma wanda aka jarraba shi. Bayan maganin wato Sultanul Quwwa, wato na ƙarfin maza, akwai magani wato wanda ya zamanto kana da yara 'yan mata, kana so ka aurar da su, sai ya zamanto wato matsala in auren ya taso sai ya ruguje sakamakon abin da ya shafi wato iska ko wanda ya kasance wato baƙin aljani wanda yake lalata lamari na aure, wanda ya zamanto kana da 'yan mata amma sun isa aure, amma har yanzu abin ya gagara. Da haka akwai wani shahararren magani ingantacce na wannan cibiya, wato na neman wato mijin aure da wuri. Maganin neman mijin aure da wuri da yardar Allah. To in dai Allah ya baki dama ko Allah ya baka dama ka gwada wannan magani ko kuma kika gwada, to insha Allahu za ki yi wa Allah godiya, kuma insha Allahu za ki ga ijaba. Da zarar wannan lallen ya gushe daga ƙafarki, to insha Allahu Allah subhanahu wataala zai kawo miki, kafin ma wannan lallen ya gushe, to Allah cikin hikimarsa da taimakonsa Allah zai kawo miki miji na aure cikin yardar Allah. Da haka masu kallon mu a sashen duniya da dama, da haka mune muku barka, sannan kuma za ku iya samun magungunan mu da zarar kun mana magana ta WhatsApp ko kuma kun mana magana ta comment section. Da haka muna tura magunguna ƙasashe daban-daban. Kawai kai dai ka ɗauki lambar waya sannan ka yi mana magana. Insha Allahu a duk inda kake za mu kai ma kayanka kuma za mu aiko maka da kayanka. Akwai wato reshen mu a Nijar, akwai reshen mu a Libya, akwai reshen mu a wato Chadi, akwai reshen mu wato a Ghana, akwai kuma reshen mu wato a Burkina Faso da Mali. Da haka wayannan ƙasashe kaɗan ne daga cikin waɗanda muke da reshuna a ciki, wanda duk wanda yake da buƙatar wani mahaɗi ko wani aiki da yake buƙata a mai, to ƙofa a buɗe take. Kawai kai mana magana ta WhatsApp, cikin yardar Allah, Allah subhanahu wata'ala zai taimaka maka ko kuma zai taimaka mana baki ɗaya gurin yayewar damuwarka albarkacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka mune kowa da kowa fatan alkhairi. Lambar wayar da za a iya samun mu ita ce 08105878236. Wannan shine, ko kuma mutum ya same mu ta wato adireshin mu, wato darulfasahati walhikima@yahoo.com. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.